To yanzu yanzu dai muka samu wannan labari, masha Allahu, masha Allahu, asiri ne yanzu yanzu ya tonu. Wato gwamnatin CNSP ta yi bincike matuƙa, an gano wanda da sa hannunsa a ciki da aka kai hari a kwanaki da suka gabata, wato a garin Sikidim. Wannan kai hari da aka yi aka raunata sojoji a Jamhuriyar Nijar, an gano akwai sa hannun wani tsohon kwamanda a ciki a garin Sikidim na Jamhuriyar Nijar. Yanzu wanda aka kama shi asiri ya tonu, wanda ake tuhumar shi da lalata wasu hanyoyi ta inda aka kawo wa sojojin farmaki. Ta nan aka kama shi saboda ba a san ashe da shi ake leƙen asiri ba. To yanzu asirinsa ya tonu. Sannan kuma ana kyautata zaton da aka kama shi, idan aka kama shi da wannan laifi, to a gaskiya mazauna Nijar abinda suke buƙata a ɗauki hukunci mai tsauri a kansa. Abinda ya sa kuwa ya ci amanar ƙasa, ya ci amanar ƙasa. Kuma idan ba haka mataki ake ɗauka ba, to haka za a yi ta samun ɓata gari ana ta sukar gwamnatin CNSP. So 'yan Nijar, muna buƙata mai girma Abdurrahman Janar Tchiani ya yi bincike akan wannan abu, tunda gashi an yi bincike an kuma gano abinda ya wakana, so a yanke masa hukuncin kisa, tunda shi ma ya sa an ci amanar ƙasa kuma an kashe sojoji a Sikidim na Jamhuriyar Nijar. Ya kamata a ɗauki mataki a kansa.